Na zo da kafar dama, Bahaushe na ƙasar Hausa. Kyawun tafiya komai za ka yi da kafar dama.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin sammai da kuma ƙasai, mamallakin mamallaka, mai yanda ya so, a san da ya so, yayi yanda ya so, ko ana so ko ba a so.
Komai wuya ashe dai kwai daɗi, mai hanzari ba zai iske rabo ba.
Ya sake bani dama cikin falalarsa da kuma ikonsa na kawo muku sabon kundin waƙoƙina mai suna Ƙafar Dama. Albam ɗin ya ƙunshi waƙoƙi wanda suka taɓa kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam, musamman rayuwar ma'abota soyayya.
Kamshi na tashi tamkar idan almuski, idan ka jiyo guda akwai labari. Amaryar ta fito, kowa ya zo ya ganta, daga kallon ki an san ke ce amarya. Domin turmi baya zagin taɓarya.
Tuna da sunan albam ɗin, Ƙafar Dama.
Allah da riƙe shi ɗaya ke ba da iyawa, shi ke daga bawa ba shi duba da kwarewa. Galiban da iyawa babu turke na riƙewa, ni ba ni da darakta.
Ya zo da kafar dama.
Kuma ban da furodusa.
Ya zo da kafar dama.
Ba kai suna ba ko kayo ba sa nema.
Ya zo da kafar dama, Bahaushe na ƙasar Hausa. Kyawun tafiya.
Naku mai nishaɗantar da ku.